Ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da sanar da hukuncin kotun da ta ce a sassaƙe sunayen wasu jam'iyyu guda biyar, ciki da jam'iyyar haɗaka ta ADC da ta ce sun riga sun saba ƙa'idojin da ya kamata a musu rijista a Najeriya. Yanzu haka ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Accord sun bayyana suna bugun kawo kawo gwamnatin tare Najeriya, suka ce tana neman timurmushe demokradiyya, da suka ce wannan mataki na turbuɗe demokradiyya ba zai samu karɓuwa a Najeriya ba.
A kashin kashe dai, wata babban kotun tare Najeriya a Abuja ta banki jam'iyyun ADC, Accord Party da wasu jam'iyyar da ta ce ba su cika sharɗa na kundin tsarin mulkin ƙasa wurin kasancewar su jam'iyyu ba. Sai dai can a gefe guda tun ADC ma dai ta rakaɓo Rotimi Amaechi a matsayin ɗan takarar kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Asalin da ta taɓurzan ne Nadi Usman da Julius Abure a jam'iyyar Labour Party. Rahotanni ke da cewa dai an tattagi batun zuwa kotun koli. Sai da su alkalin ma ne ke na cewa gwamnati tarayya, jihohi da ƙananan hukumi sun yi rabebeniyan naira miliyan dubu sau dubu sau 2,260,000 a watan Afrilu.
A daidai lokacin da aka jam'iyyar haɗaka ta ADC na gaya wa duniya cewa duk wani yunkuri na ƙaje ta a cikin jerin jam'iyyu da za su yi maganar taka takarar shugaban ƙasa na shekaru 27 na iya kunna wuta a Najeriya. Shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata gaya wa duniya ke cewa har yanzu ba dama Najeriya ba ta hau turbar demokaradiyya ba tukuna. Ko da wannan kuma bi ana kan yi gwamnoni da ministoci da jigajigan 'yan siyasa suna taron tabbatar da Tinubu ana tare a yankin kudu maso gabashin Najeriya ba.
Ganin lakan da lakulakun da aka samu na tafiyar hawainiyan gudanar da ayyuka na dindindin a kasafin kuɗin 2025, alkalma ne ke nunar da cewa Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ta ƙara wa'adi na gudanar da madai aiwatar da kasafin ɓangaren ayyuka na dindindin. Asalin da ministan shari'a ke tabbatar da cewa za mu yi amfani da sadaukar da rayuka domin tabbatar da cewa ƙarshen ƙarshe mun samar da yanayin da zai kawo walwala da sa'ida tsakankanin al'ummar Najeriya.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 4272. A ƙarshe dai, rundunar sojin tarayyar Najeriya ta yi nasarar ceto mai ɗakin marigayi Manjo Janar Abubakar da 'yan bindiga suka yi sanadin hallaka shi. Har ma rahoton na cewa rundunar sojin da ta fito na fito da 'yan bindigan a yankin karamar hukumar Matazin jihar Katsina a wannan rana ta yi nasarar ɗauko matan marigayin da waɗannan 'yan bindigan suka an fara ba ta kashi suka harbe ta, wanda rahotanni suka ce jami'an tsaron sun yi nasarar ɗauko ta da ranta tana zub da jini, amma an wuce ita asibiti domin duba lafiyar. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji gwamnatin tarayyar Najeriya ma na tabbatar da duniya cewa za ta yi amfani da irin na'urorin zamani da ake saukewa ta hanyar bibiyar dukkanin 'yan ta'adda da ta'addanci da maganar tsarkake tsamun tsaro a Najeriya baki ɗaya. Ministan kirkire-kirkire da kimiyyar tattalin arziki Dr. Bosun Tijani shi ya gaya wa duniya a wannan rana ta Litinin a babban birnin tare Abuja cewa gwamnatin tare Najeriya dai ta riga ta lashe takobin yin amfani da kimiyya wajen saka wani tsari da zai rinka gano dukkanin inda waɗanda suka yi wani laifi suke a Najeriya, ba wai kawai lambar waya ko lambar BVN ko shi mutumin ba, a hatana gidaje da gurin da duk wani mai ta'addanci yake za a iya gano shi ba ta da matsala ba. Da a cewar ministan, wannan wani tsari ne da Gwamnati za ta fara daga watan 10 wannan shekara da muke ciki. Game da maganar matsalar iskar gas da ta yi karanci a Najeriya, musamman dai wadda al'umma ke girki da ita a gidaje kuwa, gwamnatin tarayyar Najeriya aka tana ga wa duniya cewa ai ƙarancin iskar gas da ake siya don ai girkin ce ta sa ya fara tsada. Da cewar gwamnatin tarayyar Najeriya, ta riga ta ba da umarni na gaggauta ganin an ƙara shigo da shi Najeriya domin tabbatar da farashin shi bai ta'azzara ba. Ƙaramin ministan man tarayyar Najeriya Ekperikpe Ekpo shi ya bulla a wannan rana ta Litinin yana gaya wa duniya a wata kafar talabijin cewa lallai shugaban ƙasa ya damu kuma ya ba da umarni a gaya wa dukkanin 'yan kasuwa cewa su bazama wajen ƙara buɗe ƙofar shigo da iskar gas ta wadata a Najeriya domin kamfanoni da 'yan kasuwa da gidajen da ke girke-girke don ganin farashin bai ci gaba da ta'azzara ba. A jihar Sokoto kuwa, gwamna Ahmad Ali jihar Sokoton aka hanga yana sanar da wasu sabbin naɗe-naɗe na hukumar gudanarwa ta makarantar koyar da jinya da unguwar zoma ta jihar Sokoton. Da gwamnan ya naɗa hukumar gudanarwa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Kebbe, da shine zai jagoranci dukkanin sauran mambobi. Rijistaran kwalejin ta koyar da aikin jinya da unguwar zoma ta jihar Sokoto shi ne zai zama sakataren wannan kwamiti mai mutane 15. Yayin da aka ji gwamna Ahmad Ali jihar Sokoton kuma ya sanar da sabbin shugabannin hukumar gudanarwa na kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Sokoton, wato Umaru Ali Shinkafi Polytechnic, inda gwamnan ya ayyana Farfesa Aminu Salihu Mika'ilu a matsayin sabon shugaba. Sauran manyan makarantun jihar Sokoto da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya naɗa musu sabbin shugabannin hukumar gudanarwa na waɗannan kwalejoji sun haɗa da kwalejin ilimi ta Shehu Shagarin da ke jihar Sokoto, wadda ambasada Sahabi Isa Gada shine shugaba, sai jami'ar ilimi ta Shehu Shagari, wato Shehu Shagari University of Education, wadda Farfesa GV Ardo shine shugaba. Hakanan kwalejin koyar da aikin noma ita ma gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya sanar mata da sabbin shugabanni, wanda Alhaji Yusuf Jega shine sabon jagoran kwalejin baki ɗaya. Ita ma dai kwalejin kimiyyar lafiya ta Sultan Abdulrahman da ke Gwadabawa a jihar Sokoto ta samu sabbin shugabanni, kamar da yadda ita ma kwalejin shari'a da koyar da addinin musulunci ta jihar Sokoto ta samu sabbin shugabanni. Hakanan kwalejin kimiyyar koyar da aikin jinya da ke Tambuwal, ita ma gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya naɗa mata sabbin shugabanni. Da aka ji mai magana da yawun gwamnan jihar Sokoto Alhaji Abubakar Bawa na gaya wa duniya cewa waɗannan naɗe-naɗe dukkansu sun fara ne nan take. A siyasance kuwa, rikita-rikita da ta ɓarko cikin majalisar jan tare Najeriya ce ke ƙara kamarin da aka hangi sanata Adam Oshiomhole na gaya wa duniya cewa yanzu dai ta bayyana shugaban Masar jan tare Najeriya Godswill Akpabio yana matuƙar baƙin ciki da shi kuma yana neman ganin ya tunkuɗe shi daga dukkanin inda ya motsa. Da cewar Oshiomhole, da yawan 'yan masafa sun riga sun dawo daga riƙe shugaban Masar jan tare Najeriya saboda yana yawan saka saka san ran shi a cikin tsarin shugabancin majalisar. Da Oshiomhole ya ce za a sha mamaki da zaran an yi zaɓe 'yan majalisa sun dawo, domin irin taɓala taɓalar da ya ce shugaban Masar jan tare Najeriya na yi ba za ta ɗore ba. Wannan ta da ƙurar tankin tanka cikin jam'iyya guda na 'yan majalisa har guda biyu da ake ganin sun riga sun karta layi da juna kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi jam'iyyar adawa ta NDC na sanar da duniya a jihar Kano cewa ɗan tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Alhaji Mustapha Rabiu Kwankwaso shi aka zaɓa a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kanawa. Mai magana da yawun ƙungiyar magoya bayan Kwankwason da ake kira Kwankwasiya, Alhaji Habibu Sale, shi ya sanar da duniya a wannan rana ta Litinin cewa ai Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso shine Aminu Gwarzon da ke taka takarar gwamna a jihar Sokoto ya ɗauko a matsayin ɗan takarar mataimaki.
Ɗan Najeriya da ya hango alƙalin ma na nuna da cewa Ɗagaramu Musa Kwankwaso zai taka takarar kujerar mataimakin gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC a Kanon Dabo, ƙyaƙyacewa ya da dariya ya ce an zo wurin. Tunda dai an jaraba da yawa suna waske wa limamin Kwankwasiyan, gwanda ya ɗibi ya ɗanai kawai matakin mataimakin gwamna. Kaga ɗanai ai ba zai waske mai ba, ko da a ƙarshen ƙarshe shi ma Kwamarar Abdulsalam ɗin ya waske. To ɗanai kuwa zai tsaya tsayi na mai daka domin tabbatar da ganin cewa an tafi tare. Amma kuma menene, ɗan Najeriya ya ce harka dai tana nima ta zamo gado. Su waɗanda ke gefe suna neman a ba su dama su ma su dama. Alamu na da cewa za su jima kenan suna ci gaba da zama 'yan kallo a tafiyar Kwankwasiyar daɗa. Amma ɗan Najeriya ya ce dai namu ido. Magana ce dai ta lissafi irin na siyasa. Wataƙila sun lissafa ne NDC sun ga da fita.
Amma dai koma menene, ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Domin da akwai sauran taraliya, tunda shi Abban Kanawan shi ma tsara lissafi ne yake, gwargwado yadda ya ga Kwankwasiyya tana tsara lissafinta.
To sai kuma a gefe guda shi Galadimar Ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad ne ya ci gaba da jawo hankali a cikin doguwar tattaunawa nan game da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, cewa akwai wasu abubuwa fa da yake ganin ya zama wajibi a duba na sabbin sauye-sauyen da aka samu a Najeriya zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Mu ƙara duba maganan da na yi a wancan kashi na maganan Sokoto Badagry Lagos Super Highway. Na farko to mun dan bada tarihi cewa wannan ainihin shi wannan project zamanin Sardauna, kamar yadda ne bayani a can ake so a yi shi, Allah bai bada iko. Lokacin su First Republic, lokacin Sardauna shine Najeriya ta fito daga independence kenan. Sardauna suka duba su ga cewa to ana neman yadda za a haɗa arewacin Najeriya saboda harkokin kasuwanci zuwa bakin ruwa a can Lagos. To Allah bai yi ba. Aka zo daga wani mulki shekara 9 bayan an yi ku da sauransu, ba a yi wannan abu. Lokacin Shagari sai aka sake ɗauko da wannan magana. Shagari ga cewa ta ba ya kamata lallai a wannan aiki. A lokacin ba a cire Kebbi da Zamfara ba, aka ce to ai aikin nan daga Sokoto zuwa Lagos. To aka ajiye shi ma saboda wasu abubuwa na siyasa, a wani lokacin ba a samu yi ba. Bayan wannan duk mu duba fa jama'a, bayan shekara kusan 40 da wani abu sai ji shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo. Bayan Shagari ya yi mulki, Buhari ya hau yana mulkin soja. Bayan Buhari, Babangida ya hau shekara 8. Bayan Babangida shekara 8, aka yi Shonekan ne wata 3, aka yi Abacha shekara 4, aka yi Abdulsalam ya wata 9, aka yi Obasanjo ya zo ya yi shekara 8, duk ba a yi wannan aiki ba. Aka yi Umaru Musa Yar'adua shekara 3, aka yi Jonathan ya shekara 5, aka zo aka yi Buhari shekara 8, babu wanda ya ɗauko maganan duba wannan aiki sai bawan Allah nan da Allah ya kawo shi. Ba Bahaushe bane shi, ba dan arewa bane shi. Ya ce wannan in an yi zai taimaki ƙasar nan, zai kawo mana harkan kasuwanci, zai haɗa arewa da Lagos. Wannan babban hanya da ake kira a super highway da ake kiranta, kusan a duniya da irin hanyoyi irin waɗannan ake alfahari, saboda hanya ce da za a yi ta wato sambal miƙaƙƙiya da abun nan da ake kira concrete, ba wai kwalta za ma a yi amfani da shi ba, da wuta da CCTV na zamani da komai. Don Allah mu tsaya mu duba mu gani, idan Allah Ubangiji ya sa aka yi wannan abu, mu jama'a arewa, hanyar nan idan za ta taso ne daga Sokoto ta shigo Kebbi, ta shigo Niger State, daga Niger ta shigo Kwara, daga Kwara ta shiga Oyo, daga Oyo ta shigo Lagos, daga Lagos ta zo har zuwa bakin ruwa a Badagry, wanda yake cewa shine ake kira abin nan deep sea da ake da shi, da ke cewa jiragen ruwa zuwa ana harkan kasuwanci. To jama'a, mu tsaya mu duba mana wannan kadai ma. Idan mun tsaya muka kwantar da hankalin muka duba wannan abu ne wanda yake cewa za mu gode bawan Allah. Yanzu mutumin da ake cewa baya son arewa, a baya son arewa, ya fito mana da wannan hanya da muka yi shugabanni ɗaya bayan ɗaya bayan shekara 40 duka babu wanda ya mana wannan, sai shi kawai ya ga cewa ya dace ya yi mana wannan. Kamar duk wanda yake cewa abin da ake cewa leader with vision, za ku ga cewa shi kullum tunaninsa daban ne. Sannan mu dawo kan wannan Abuja Kaduna super highway ɗin nan shi ba da ake yanzu. Kamar yadda na faɗa a wancan karan, wannan shine na farko kusan a nan arewa inda yake cewa siminti ne ake aiki da shi zalla, wato concrete shi ake saka mana daga Kaduna zuwa Abuja. Sannan kuma wani abu ya ƙara fitowa mai daɗi wanda yake yanzu ya faru. Gwamnoni yanzu a jihohi ana babba su kuɗaɗe da su ake kira sub federations. To shi sa kamar a munan a nan jihar Kaduna, abin da nake faɗa yanzu, ku duba, kowa ya sani zamanin mulki El-Rufai irin basussukan da aka ciyo. Yanzu mai girma gwamna Uba Sani yana ta biyan waɗannan basussuka, a haka kuma yana ta ƙoƙari yana yi ma jama'ar jihar Kaduna project. Hakan nan ana yin hanyoyi nan, duba dai munan Zaria abin da ake yi, hanya a Gwaro, ga sunan da yawa, da Kabala Costain da ina ne, duka an yi ƙoƙari, ana ƙoƙarin a gama su. Kuma sannan bai karɓo bashi ba daga kowace banki ba abin jihar Kaduna kowanne, banda bashi waɗancan da gwamnati El-Rufai ta karɓo. To saboda haka duk waɗannan abubuwa ne da kuma yawancin jihohin yanzu in kun lura, shi yasa za ku ji kowanne suna iya biyan albashinsu akan kari, suna generating intern. Saboda haka harkar kasuwanci ya ɗan haɓaka.
Galadimar Ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad kenan lokacin da yake ci gaba da sauke sanwar sakin samfarin bayanai akan irin abubuwan da ya ce gashi nan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a matsayin sabbin sauye da ya ce ya kamata a rinka la'akari da su.
Tusa dai alkalin man da ke fitowa daga babban kotun tare Najeriya na nurar da cewa akwai dai sarkakiya da ma dai dama ga musamman dai na sahihancin ci gaba da ɗorewan jam'iyyun nan guda hudun da aka kai karan kalubalantar kasancewarsu a matsayin jam'iyyu gaban mai shari'a Peter Odolipo. Jam'iyyun da suka haɗa da Accord Party da jam'iyyar ADC da jam'iyyar Action Alliance da ma dai jam'iyyar Zenith Labour Party. An yi korafin Cewa sharuɗa da ake cikawa a matsayin jam'iyya da ya kamata hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta tabbatar da su. An samu na ƙasan sa waɗannan jam'iyyu da aka tun wuri, ya kamata a banki waɗannan jam'iyyu kurum. Da ƙarshen kashe dai alƙalin masu kango mai shari'a Lifin a Litinin ɗin nan yana yanke hukuncin tabbatar da cewa a fa zahirin gaskiya waɗannan jam'iyyu ba su cika kundin tsarin mulkin ƙasa wurin zamowa jam'iyya. Da wannan hukunci dai yanzu irin su Wazirin Adamawa ba su da jam'iyyar yin takarar shugabancin ƙasa kenan. Ga gwamna Ademola Adeleke na jihar Osun da zai yi takarar kujeran gwamna ƙarƙashin jam'iyyar Accord Party. Yanzu dukkaninsu an jiƙa musu ruwa da wannan hukunci kenan har sai idan sun ɗauka ƙara akan wannan hukunci da shari'a Lifin ya yanke. Sai dai tun ita jam'iyyar ADC ma dai da aka gurgure ta a matsayin jam'iyya ta bula tana tabbatar da cewa bayan da ya kai kawo da ma da ya fitar da alƙalin ma a ƙarshen kashe dai ta tsayar da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ya zamo Rotimi Amaechi. Za su haɗu domin ɗaukan tikitin da kashe-kashe dai za su ceto Najeriya, a cewan kakakin ADC Bolaji Abdullahi. A cewan Bolaji Abdullahi dai tattago Rotimi Amaechi ya zamo ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ya biyo bayan hubasa da ƙoƙarin da ya yi ne a zaɓen fidda gwanin da ya gudana. Bayan zamo shi na biyun da aka yi ba shi daman zamowa ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa sabili da irin gogewa da yake da ita kuma ta siyasa. Rotimi Amaechi dai tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Rivers ne, kana tsohon gwamnan kuma biyu kuma tsohon minista na sufuri da ake ganin yana da gogewa da kwarewar da zai tama Wazirin Adamawa wurin tabbatar da ganin cewa jam'iyyar ADC ta samu nasarar ta kibrati. Can kuwa a gefe guda tuni Julius Abure ta tagi maganar shugabancin jam'iyyar Labour Party zuwa kotun kolin tare Nigeria. Da alƙalma kenan da cewa dai dako ake tsakanin ɓangaren Nenadi Usman da Julius Aburan domin tabbatar da ganin cewa mai zai wakana ganin kotun kolin ta riga ta sassabi ɓangaren Julius Aburan, amma dai yana ci gaba da makalkalewa cewa yana da hujjojin da zai ƙara tsimewa gaban kuliya domin a ƙara duban hukunci don tabbatar da shugabancin shi a wannan jam'iyya. Sai dai a gefe guda maganar rabebeniyan kuɗaɗen da ake tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi ne da rahotanni ke nuna cewa a watan Afrilu nan jihohi, tarayya da ƙananan hukumomin sun sha kaya domin kuwa naira miliyan dubu sau dubu sau 2,200,260 aka yi rabebeniyar shi tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomin da ya shiga lalita su.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar Sabon Garin shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, taron ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'in hannu da suka da takalma da jakunkuna da sauran kayayyakin aiki na sana'ar hannu ne. Ya hangi wakilin al'ummar Sabon Garin Honorable Sadiq Ango Abdullahi na ƙaddamar da gurin sana'ar na gundumar Hanwa wanda aka sawa suna Hajiya Aisha Alhassan Maman Taraba, wato mahaifiyar ɗan majalisa Sadiq Ango Abdullahi. Da a wurin wannan taro ne kuma aka hangi hakimin Sabon Gari Alhaji Ahmad Bashir Aminu da kuma tsohon kakaki masar dokokin jihar Kaduna kana kwamishinan kula da harkokin gidaje a jihar Kaduna Honorable Aminu Abdullahi Shagali na cewa:
Zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman kamun wannan rana. Karamar hukumar Sabon Gari mun shaida abubuwan alheri daga wurin dan majalisar mu kamar haka: fannin kiwon lafiya, fannin ilimi, ya fito da tsari na scholarship wanda da yawan al'ummarmu sun shaida wannan scholarship wanda har yau suna amfana da wannan ta fannin karatu. Bayan haka, hanyoyi da ya mana a karamar hukumar Sabon Gari wanda an yi su da yawa. Bayan kammala hanyoyin nan ya ba da abun hawa da ake hawa a bi wannan hanyoyin. A yau ga wannan wuri na koyon sana'ar hannu da wannan muke ce maka mun gode, mun yaba da wannan wakilci naka da kake mana majalisar tarayya Abuja.
Wannan irin abubuwan da muke so kenan da muke sa rai da yadda Allah dan majalisar mu ya ci gaba da kawo mana in Allah ya yarda. Alhamdulillah, mutanen Hanwa a siyasance ba abin da za mu ce muku.
Kusan dukkanmu da muke siyasa, muke shiga zaɓe, waɗanda muka zo nan wajen, sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ci gaba da bamu dama da yanayin da za mu sake kawo muku abubuwa na ci gaba. Ɗan majalisar tarayya, abin da za mu ce ma shine Allah ya ƙara ba da sa'a a kakar zaɓe ta 2027. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu sa'a ga baki ɗaya. Allah ya maimaita ma wannan kujera taka, ya sake maimaita maka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, alkhairan da suke cikin wannan kujera Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar ma al'ummar Sabon Gari.
To ko me shi wakilin al'ummar Sabon Garin a masukilan tare Najeriya, Honorable Sadiq Ango Abdullahi, zai ce?
Bayani na ba zai yi yawa ba. Wannan aiki da kuka ga an kawo, an kawo shi ne a matsayin kamar yadda wanda suka yi magana a baya suka ce wannan somin taɓi ne. Burinmu shine ya zamanto kowane ward ta sami irin wannan acquisition center din saboda ci gaban matasanmu da matanmu da kuma al'ummarmu baki ɗaya. Da wannan nake kira ga duk wani wanda yake kuma wannan karamar hukuma ko wannan mazaban namu fatan alheri, su taya mu da addu'a, su kuma ci gaba da ba mu goyon baya kamar inda suka saba na kawo irin wa'innan aikace-aikace. Ina so in yi amfani da wannan daman in roƙi al'umma Hanwa a yi ƙoƙari wannan abin da aka kawo ya zamanto shaida, ya zamanto example na ga gwamnatin tarayya, saboda ta ba mu dama ta kuma ƙara jin ƙarfi wurin ƙara ba mu irin wa'innan ci gaba, ko kuma a ba mu ƙarfin gwiwa na kawo ci gaba irin wannan duk sanda muka je muka nema. Ina roƙon Allah ya sa wannan abin ya zamanto alheri ga al'umma baki ɗaya. Allah ya ba da sa'a kuma ga wa'inda za su amfana a wannan, Allah ya sa su ma su amfana nan gaba. Allah kuma ya ba mu sa'a baki ɗaya.
Wakilin al'ummar Sabon Gara masu kilan tare Nigeria, Honorable Sadiq Ango Abdullahi kenan. Lokacin kaddamar da cibiyar ko da sana'o'in hannun da aka raɗa mata suna Hajiya Aisha Alhassan Maman Taraban, da ya tabbatar da duniya cewa an yi ne don taimakawa al'umma a tabbatar da ana tare. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da akan yi ƙungiyar Miƙati Support Group ta kira wani taro na gaggawa daga dukkanin shugabanni, musamman dai waɗanda suka fito daga shiyoyin jihar Kaduna, inda ta tare taron manema labaru da wannan shugabanni tana bayanin gaya wa duniya matsayinta da kuma halin da ake ciki game da maganar zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC a jihar Kaduna. Shugaban ita wannan ƙungiya ta magoya bayan Alhaji Shu'aibu Miƙatin kuma Comrade Imrana Mansur shi ya yi ƙarin haske.
Lokaci ya yi wanda jama'ar jihar Kaduna ya kamata su san menene gaskiyan halin da ake ciki game da zaɓen da ya gudana a ranar 25 ga watan 5 na shekara ta 2026. Tun bayan da kwamitin National Working Committee na jam'iyyar ADC ya baiwa kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe, wato Appeal Panel Committee, damar gudanar da aiki kan fidda gwani na zaɓen fidda gwani na jihar Kaduna, an gudanar da cikakken nazari kan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar. A ranar 1 ga watan 6 na shekara 2026, kwamitin ya kammala aikinsa tare da tabbatar da nasarar wanda suka gabatar da ƙorafe-ƙorafe, a ciki har da tabbatar da His Excellency Alhaji Shaibu Idris MNI a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen. Sai dai abin takaici, duk da sahihancin hukuncin, wani ɓangare na magoya bayan Right Honorable Isa Ashiru Kudan, Sarkin Ban Zazzau, sun fara yada bayanai da kalamai marasa tushe tare da ƙoƙarin ɓata martabar wannan tsari na dimokuraɗiyya. Abin da ya fi tayar da hankali shine yadda wasu mutane da ma ba 'yan asalin jihar Kaduna ba, kamar Abdurrahman Usman daga jihar Kogi, ke shiga harkokin siyasar jihar tare da haddasa rikice-rikice, alhali idan abubuwa suka lalace za su bar jihar su tafi domin ba jihar su ba ne. Muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar ADC na jihar Kaduna Su fahimci cewa lokaci ya yi da za a fuskanci gaskiya. Idan har ana son gaskiya da adalci, dole ne a bar kowane ɓangare na jam'iyya ya gudanar da aikinsa yadda doka da ƙa'ida suka tanada. Sanin kowa ne cewa an gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC a kusan kashi 80 na jihohin Najeriya. Kuma bayan kowane zaɓe ana kafa kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafe domin baiwa waɗanda ba su gamsu ba da damar da aka gabatar. Wannan shine abin da aka yi a jihar Kaduna. Bayan an kammala zaɓe, waɗansu da suka yi takara ba su gamsu da kwamitin zaɓe ba. So duk wanda bai gamsu ba ya rubuta ƙorafinsa a rubuce, kuma an gayyace shi ya je ya gabatar da hujjojin shi na rashin gamsuwa. Shugabanmu, jagoranmu, His Excellency Alhaji Shaibu Idris Mikati, shi ma ya bi sahun waɗanda suke da ƙorafi. Ya bi wannan tsari akan doka, ya gabatar da ƙorafe-ƙorafensa kuma ya samu nasara a gaban kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe. A halin yanzu ana jiran hukunci na ƙarshe daga National Working Committee, wanda shine matakin tabbatar da wato adoption na sakamakon kwamitin da ya bayar. Wato kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ya tabbatar da Alhaji Shaibu Idris Mikati shine ya yi nasara na zaɓen da aka gabatar a jihar Kaduna. Muna da cikakken yaƙini cewa kamar yadda aka yi nasara a gaban kwamitin ƙorafe-ƙorafen zaɓe, haka ma ita ma National Working Committee za ta tabbatar da wannan nasara a gare mu insha Allah. Alhamdulillah, tunda an tabbatar da nasarar mu, za mu ci gaba da shirin tunkarar zaɓe na shekarar 2027 domin kifar da jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Shugaban ƙungiyar magoya bayan Alhaji Sha'ibu Mikatin da ke taka takarar gwamna jam'iyyar ADC a jihar Kaduna, Comrade Imrana Mansur kenan. Lokacin da yake sauke sanwar sanar da duniya irin matsayar magoya bayan Sha'ibu Mikatin a wani taron manema labaru da dukkanin shugabannin ƙungiyar magoya bayan Mikati daga shiyoyi daban-daban suka tattara.
Sai dai a gefe guda can karamar hukumar Kubau a nan jihar Kaduna, katafariyar ƙungiyar nan ta tallata manufofin shugaba Tinubu da Uba Sani da aka fi sani da Tinubu Uba Sani Mobilization Network ce ta kaddamar da jagororinta a karamar hukumar Kubau ƙarƙashin jagorancin elder na karamar hukuma na ƙungiyar Dr. Shehu Zakar Damau, inda aka hannanta wa Honorable Yakubu Sa'ad Kargi a matsayin coordinator na karamar hukumar, da Aminu Muhammad Kargi a matsayin sakatare janar, sai Honorable Sani Adamu Yarima Dutsawai a matsayin mai bada shawara kan fannin shari'a.
To, saƙon da nake da shi ga al'umman Kubau Local Government da waɗannan EXCO namu masu albarka shine, kamar yadda na yi magana a baya, shine riƙon amana. Kuma muna da tabbacin duk wanda aka zaƙulo su a kowanne ward, mun tabbatar da cewa mutane ne masu riƙon amana. Wannan dalilin yasa ina mai tabbatar muku a Kubau Local Government, insha Allahu Rabbi, saƙona ga Dr. Abdulmumin Aminu Zaria, aminin gwamna kuma jajirtacce a jam'iyyar APC, insha Allahu Rabbi wannan local government, kamar yadda na faɗa maka cewa za mu zamanto mutanen da a Kaduna State za a yi koyi da mu. A duk bayan Allah da ka zaɓa ka ba su shugabanci a Kaduna State, ba na tunanin akwai nagartattun mutane kamar mu.
Godiya tun daga kan mai girma gwamna, wanda akan a platform ɗin shi ne duk wannan abubuwan suke tafiya, sai shi mai gida Honorable Aminu Zaria, wanda yake tafiyar da mafi yawancin political activities na mai girma gwamna, wanda shi ya kai ga wannan structure da muke kanta. Muna godiya da suka yi identifying ɗin ma waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa a wannan tafiya. Roƙon da muke ma Ubangiji shine Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora mana. Ko yaya responsibility yake, in ka ɗauke shi a matsayin shiririta, za ka tsince shi a haka. In ka ɗauke shi da mahimmanci, sai ka samu taimakon Allah a kai, sai ya zama maka wani silan da za ka samu ci gaban da baka taɓa tunani. Haka muna fatan Allah ya sa wannan abin da aka fara shi da zuciya mai kyau muka shige shi, Allah ya sa ya zama mana alkhairi. Jagoran wannan tafiya Dr. Shehu Zakar Damo, muna maka addu'a, kai ma Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Allah kai ya gajiyar da kai, Allah kai ya gajiyar da kai, ka ci gaba da guiding wannan tafiya a kai ga nasara.
Ita dai makasudin, kamar na faɗa, na kafa wannan ƙungiya, gashi yanzu an kaddamar. To yanzu aiki ya tattara gabaki ɗaya. Mu shugabanni za mu tafi duka mazaɓu guda 11 na ƙaramar hukumar Kubau, mu tabbatar da mun yi shugabanci da za su je su tallata manufofin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Kaduna da sauran 'yan takarkarinmu daga kan sanata, rep, State Assembly, domin al'umma su yarda da su, su ƙara zaɓen su a 2027, zaɓe mai zuwa in Allah ya kai mu na January 2027 da izinin Ubangiji. Kuma za mu tafi lungu da saƙo bayan ward, za a tafi har akwatuna na ƙaramar hukuma guda 350 guda 315 da muke da su. Za mu kafa shugabanci kamar yadda aka kafa mu, mu tabbatar da kowane lungu da saƙo sun san menene aikin Bola Ahmed Tinubu a ƙaramar hukumar Kubau, menene aikin Uba Sani a ƙaramar hukumar Kubau, da kuma ci gaba da aka samu domin a tabbatar da jam'iyyar APC ta ci zaɓe tun daga kan Bola Ahmed Tinubu har zuwa ɗan majalisar jihar Kaduna da izinin Ubangiji. Wannan shine makasudin wannan ƙungiya. Daga ƙarshe ina kira ga al'umma mu zauna lafiya. Ba abin da an ce sai da lafiya ma ake cin arzikin komai a duniya. To da izinin Ubangiji muna kira ga al'ummar karamar hukumar Kubau da Ikara mu haɗa kanmu, mu zaɓi mutane jajirtattu, mutanen da idan Allah ya sa an yi mutuwa ko an samu wani ci gaba ko an samu wani asara na rayuwa, za su zo su jajanta maka, za su zo kuma su duba abin da ya same ka.
Wasu daga cikin jagororin da suka haɗa da elda na ƙungiyar Tinubu Uba Sani Mobilization Network a ƙaramar hukumar Kubau, Dakta Shau Zakari Damau, da ma dai shugabanta Honorable Yakubu Sa'ad Kargi da sakataranta Aminu Muhammad Kargi kenan suka gabatar da jawabai jim kaɗan bayan ƙaddamar da rantsa da su a matsayin jagororin ƙaramar hukuma na ƙungiyar tallata shugaba Tinubu da Uba Sani da aka fi sani da Tinubu Uba Sani Mobilization Network. A shiri na gaba za mu kawo muku sauran firarraki da tattaunawa da jagororin wannan ƙungiya a ƙaramar hukumar ku. To sai dai can daga zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya, majalisar ta dai tabbata tana tabbatar da cewa dole dole ta ƙara wa'adi na aiwatar da ayyuka na dindindin, domin dai wa'adi da aka ɗiba da ma dai ayyukan da ake ci gaba da gudanarwa ba za su karkare a lokacin da ake sa ran kasafin kuɗi ya karkare ba. Maganar aiwatar da kasafin kuɗin 2025 ne yanzu da aka ƙara aiwatar da shi zuwa watan Disamba, da majalisa ta ce za a ci gaba da aiwatar da kasafin kuɗin 2025 da ma dai 2026 ne kai tsaye kuma a tare. Cama dai a gefe guda majalisar wakilan ce dai ganin zaɓin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai tare Najeriya ta yi garan bawul wa shugabancin kwamitocin majalisar wakilai tarayyar Najeriya domin da ya dace da tafiyar da harkokin majalisa. Kwamitin ayyuka na musamman da shugaban marasa rinjaye Fred Abedi yake jagoranta yanzu an miƙa wa Aliyu Madaki. Haka aka yi garan bawul na sauran kwamitocin da ƙarshen kashe dai majalisar ta tabbatar da cewa jagoran kwamitin za su fara aiki ne nan take. Amma shi a gefe guda minista na shari'a Lateef Fagbemi da ya na tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za mu yi tarnaƙi da fatarnaƙan kare rayuka da dukiyar al'umma. Domin dai a cewa shi za mu ci gaba da tsayi na mai daka wurin yakan 'yan ta'adda domin tabbatar da ganin cewa Najeriya da 'yan Najeriya sun samu tsira. A cewar Lateef Fagbemi, mun shirya gurfanar da 'yan ta'adda da ma dai waɗanda suke fafutukan tarwatsa zaman lafiyar Najeriya. Ba za mu ji gizo ba, ba kuma za mu ɗaga musu ƙafa ba har sai mun tabbatar da ganin cewa mun kare rayuka da dukiyar al'ummar wannan ƙasa.
Daga dagar dargar dirawa 'yan adawan da aka hangi wata kotu na sanar da duniya a wannan rana cewa jam'iyyar haɗaka ta ADC na cikin jam'iyyun adawan da aka ba da umarni a kan kare su a tsarin zaɓen da ba za a yi zaɓe mai zuwa da su ba kuwa. Yayin jam'iyyar ADC ne suka fara bara suna ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye-ɓoye tare da gaya wa duniya cewa akwai buge-buge da bankar da ba za su taɓa amincewa ba. Alhaji Atiku Abubakar da ke taka takarar shugaban ƙasa cikin jam'iyyar ta ADC a Najeriya dai shi ya fara bara tare da gaya wa duniya cewa ya lakanci dai ana so a kashe demokradiyya tana raye a tsaye. Ya rame cewa hukuncin wannan kotu fa ya saba wa doka da hukuncin da wata babbar kotun ɗaukaka ƙara ta riga ta bayar na cewa a dakata da maganar kankare jam'iyyun da ake cewa saboda ba su 'yan takara kamata a kaje su. Da Atiku Abubakar ce amma an take an mutsike wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara saboda rawar kai na wannan kotun. Da Atiku Abubakar ce abin da ya bayyana ƙarara kawai shine ana ƙoƙarin murɗe maganar adawa da kuma kashe adawan ma a Najeriya. Da ya ce wannan kuma wani abu ne da ba zai taɓa sabuwa ba. Shi ma dai gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke da ke taka takarar gwamna cikin jam'iyyar Accord ɗin da ke cikin jerin jam'iyyun da aka ce a kaje ya bayyana na gaya wa duniya cewa akwai bikin bankaura daga wannan babban kotun tarayyar Najeriya da ta yi hukuncin da ya saba wa hukuncin da kotun ɗauka ƙara ta riga ta yi. Da cewa Adeleke an yi wannan da gangan kawai dan ganin zaɓe ya gangaren da ya ce wannan kuma ba.
Ba zai sanyaya gwiwar magoya ba da masoya ba. Adeleke ya ce jam'iyyar Accord tana nan cikin jam'iyyun Najeriya, kuma da ita za a yi zaɓen gwamna a jihar Osun ɗin da ke tafar dabba da daɗewa ba. Yana mai cewa ba wai kawai ma jam'iyyar Accord za su shiga zaɓe ba, za ta lashe zaɓe. Saboda haka wannan hukunci ban kaurace da buge-bugen da Adeleken ya ce kada ma wani ya gidi-gidin kula wannan hukuncin kotun baki ɗaya. Shi ma dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC Omoyele Sowore ya ce a gaya wa duniya cewa ba za ta taɓa sabuwa suna ji suna gani sun gama zaɓen fidda gwani sun yi shirin shiga zaɓe, sannan wata kotu za ta tumɓuke musu jam'iyyu ba. Yana mai cewa wannan bankaura ce da babu wani wanda zai kula ta a Najeriya baki ɗaya. Tun ma dai aka hangi jam'iyyar ADC ta fitar da sanarwa har guda biyu, dukkaninsu suna tabbatar da tunkuɗe wannan hukunci na cire jam'iyyu guda biyar da suka da jam'iyyar haɗaka ta ADC da jam'iyyar APP da AA da jam'iyyar A da kuma jam'iyyar ZLP da suka ce a gaskiyar magana akwai bankaura matuƙa. Shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC a tare Najeriya David Mark da kuma mai magana da yawunta Bolaji Abdullahi dai su suka fitar da sanarwa dukkaninsu guda biyu mabambanta. Sana masu gaya wa duniya cewa akwai tabara da tambele a ce jam'iyyun da suka riga suka zaɓen fidda gwani suka karkare shirin shiga zaɓe, wata kotu kuma ta zo ta taka wannan hurumi ta hanyar ƙugawa da ɗaukan matakin tunkuɗe jam'iyyun da jam'iyyar ADC ta ce wannan abu ne da zai iya rugurguza demokradiyyar Najeriya. Da aka ji Bolaji Abdullahi na cewa abin da ya bayyana karara shi ne gwamnatin tarayyar Najeriya da kotunan wannan ƙasa kawai suna so su kira ruwa su kuma cinna wa ƙasar wuta, domin ko 'yan Najeriya ba za su lamunci abin da zai dagwargaza demokradiyyar da za ta kawo musu abin da suke nema ba. Wannan carar caccakar fada shugaban ƙasa da kotunan da ke ƙoƙarin ganin sun tumɓuke tafiyar jam'iyyun adawan a Najeriya kuma na zuwa ne a lokacin da aka jagorin jam'iyyar APC da gwamnoni da ministoci da sauran gagga sun tattara taron tabbatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ana tare da shi a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Da gaggan jam'iyyar APC da aka gani a wannan rana ta Litinin sun tattara taron a Abakalakin Ebonyi, suna gaya wa duniya cewa Tinubu ya tabbatar musu ana tare ta hanyar murgin ayyuka, saboda da gwamnoninsu da 'yan majalisu rankatakafataninsu da ministoci da magoya baya suna tabbatar da Tinubun cewa a kudu maso gabashin Najeriya ba za a yi labarin kowa ba sai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. 'Yan kudu maso gabashin Najeriya da ake ganin yanzu suna da ɗan takarar shugaban kasa cikin jam'iyyar NDC da za su goya mai baya, ganin sun daɗe suna neman mukamin shugaban kasa a Najeriya, sun ce a bar wani maganar bangaranci, kawai su shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu za su yi. To sai dai mu da yake ba mu da wata jam'iyya da za mu mara baya in ba jam'iyyar sauke saƙon da kuke aiki ba, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, "Salam an ce ka ce, ai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. In dai a ƙasa ta Najeriya za a iya kama tsohon janaral a hallaka shi, to wane ne zai iya samun kariya in ba Allah ne ya kare mu ba?" Saƙo daga Abdul unguwar Ƙarfe, Zaria City. Saƙon mana gaba ko ya ce, "Salam an ce ka ce, ina muku fatan alkhairi." Saƙo daga Raba Mai Gwaba Ɗanja. Ado ɗan ƙani gidan wanzamai Doka Kudan ya ce, "Allah ka kawo mana tsaro a ƙasata, a daina kashe-kashen da ake yi." Kawun Lanzan Kafi Kuboko ya ce, "Mu dai ɗan majalisar mu ya ɓace ɓat, muna cigiyarsa in ya fada hannu na gari." Salisu Mai Kokomba da Kabeji Rafin Yashi ya ce, "An ce ka ce, ina muku fatan alkhairi." Mai wannan sako ko ya ce, "Ai an daɗe ana yi ƙasa na shanyewa. Jam'iyyar APC lokacin ki ya kusa, duk da irin magudin da kike yi da ƙoƙarin karya sauran jam'i." Sako daga Nuhu Gwanki mai Manchester. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba: 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 349 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo sarakan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju sarakan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki aikakkiyar butacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan haurobiya. Haurobiyawa ƙali ƙali a zurwa da bolan tuna baya na RPC ya yi wasa balabanti wa jam'iyyoyi yanzu mai tumban hauro na Mallam Bukar a dasa da jam'iyyoyin akwatu. Cashi kai ba jam'iyyoyi ba ne mai tumban hauro da 'yan takuremar a dasa sun yi da shi a gargari. A zurwa ya sha ara aran bai takurema da wata jam'iyyoyi mai kwamri so shi kai ya yi zaɓa lila a zambeti ba wani jalla kujalluwa. Ana hota ba hota miya tsiya tsiyan da mun karon tsiyan haurubiya sai gwamre mara gwami azurwa da kewa yan tsiya tsiyan sun yi ware ware ba haɗauka. Harobiyawa a yi tankala hanka ga kamfar tsare maraya kayan haurobiyawa ga kamfar damari mazaka kurka'u wa jam'iyyoyi da kuke muradanya. Azurwaje ya ce hau, azurwaje ya ce ha, azurwaje ya ce hwai da bari mai yara ganya ga mai shige gyaran ja'iya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shiri ne na.